Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Kotun Niger ta hiddo da bayani jiya na cewa wasu tuhuma-tuhuma da Idrisa Madaki ya yi ma ɗan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, Salim Bazoum kenan, wannan tuhuma-tuhuman ƙarya ne. Ha an ce Idris Madaki da directeur kin ORTN su biya taron su duka, kowane guda cikin su taron jika 200, sannan kuma su zuba ma Salim Bazoum, ɗan Muhammad Bazoum, su zuba mashi miliyan 10 na sefa dan sababin ɓata suna da suka yi mishi. Salim Bazoum yaro ne matashi, ba shi da laifin da uban shi yake da idan mun tuhumi baban shi da wani abu. Salim Bazoum matashi ne wanda bai kamata mu ɓata mishi rayuwa ba. Amma nan sai mu yi maganan Idris Madaki da ORTN na abun da suka yi a lokacin da ƙasar mu ta Nijar ta buƙaci a yi gaskiya, amma suka zaɓa su zo su yi mana ƙarya. Idan kuna tune lokacin da Idrisa Madaki ya ajiye makaman shi ya zo da wasu abokanin shi, duka Nijar ta ruɗe, muka ji daɗi na cewa wani shahararren ɗan ta'adda ya ajiye makaman shi, kuma har da cewa zai hito ya ba da bayanai da yawa masu zurfi na harkar ta'addanci ga abokanin shi da suke ta'addanci. A lokacin har an kama ma prefectin Bilma, lokacin ana zargin da cewa ƙungiyar su Madaki suka sace shi, da hare-hare da aka kai a cikin Niger da ma wasu hare-hare da ake son a yi. Idris Madaki aka yi tsammanin zai hito ya faɗi gaskiyan abubuwan da duka ya sani. Malarai zama da abun rashin jin daɗi, Idris Madaki ashe sai ya zaɓi ya bi ma 'yan Niger ƙarya, tunda wannan zaɓi ne, ba tilasta shi aka ce bai yi ƙarya. A dai ni sani na, abun da ya sani ne aka ce ya zo ya faɗi, sai ya hito bisan tashan rediyon RTN ya yi mana ƙaryace-ƙaryace da yawa. Abun haɗarin a nan, a lokacin da Niger ta buƙaci a yi gaskiya, a lokacin da 'yan ta'adda suka dame mu, kuma muka samu wani daga cikinsu ya zo ya aje makamai, muka ce zai gaya mana gaskiya, sai ya zaɓa ya yi mana ƙarya. Ku diba haɗarin abun da yake cikin nan. Ƙarya ko ta micece ba ta da kyau. A cikin tuhume-tuhumen shine hana cewa Salim Bazoum, ɗan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, bayan an sake shi ya tafi Dubai, ya yi musu alƙawalin makudan kuɗi don su riƙa kai hare-hare a cikin Niger. Cikin tuhume-tuhumen wanda yanzu kotun Niger ta zo ta ce wani abun ƙarya ne, har suka sa su je su bashi kuɗi. Amma Madaki bayan wannan hitawan tashi ko kuma bayan ya ajiye makaman shi, muna yi mishi godiya da wannan abu. Amma sai ya zamanto an bashi har yana shiga yana yin caravan na sensibilisation, yana zuwa anguwa anguwa, yana zuwa ƙauyuka ƙauyuka, yana faɗakar da mutane. A ra'ayina ya kamata yanzu Madaki a nisance shi daga zaman shi da wasu 'yan uwanmu da kuma wajen shi da wasu matasanmu ko kuma zuwa wani caravan na sensibilisation. Ba za a taɓa cewa ba maƙaryaci wanda ya zaɓi ya ma ƙasa gaba ɗayanta al'umma ƙarya shine yake zuwa yana yin wai wasu taro na faɗakarwa. Menene maƙaryaci zai gaya ma mutane? Na ɗaya kenan. Na biyu kenan, yana nuna da cewa har yanzu Madaki a zuciyan shi, in dai mutum ya tunani ƙarya kenan, ba mu san da cewa ba da gaske ne ya tuban ko kuma zai samu wani bin in ya samu ya kubce ya koma cikin 'yan ta'addan ya je ya ba su labarun ƙasashenmu. Ba mu sani ba, kuma ban tuhume shi da ya ce zai yi wannan abun ba, kuma muna fatan kai yayi. Amma ƙarya, duk mutumin da ya yi ƙarya, wannan tafiya ya kamata ku bar tafiyan shi. Wannan addini ma ne haka ya ce, ƙarya ba cikin tafiyan mu bace, ƙarya ba addinin mu bace, ƙarya ba al'adar mu bace, musamman ma kuma yanzu tafiyar mu ta Niger ba mu buƙatar maƙaryata. Daga nan kuma sai mu yi maganan ORTN. Da sanin su ba da sanin su ba, a lokacin da DG kinsu Abdullahi Kulubali suka ce a cikin rahoton da shi ma sai ya ba da jika 200, kuma yana cikin wanda cikin dosiyan na Salim Bazoum. Dan Allah a daina aiki, wannan haƙƙinmu na 'yan ƙasa da ya kamata mu faɗi ma hukumominmu. A daina aiki da ko mashara'antarmu ko kuma nan yanzu muna magana RTN ne da gidajen talabijin kinmu ko radiyo don a riƙa yin wata propaganda ta siyasa ko kuma don a yaɗa ƙarya ko don a riƙa ɓata ma wasu mutane sunansu. A yau muna zancen ana yi mana guerre de communication. Muna ƙoƙari duk yanda ake ta kowace hanyoyi mu riƙa maida wannan yaƙi da ake mana na yaɗa labarun ƙarya. To kuma muke tunanin cewa RTN kinmu zata zamanto wuri ne wanda in ana buƙatar labari tabbaci na kirki na gaskiya, nan ne za mu ruga mu tai mu saurara, kuma nan ne za mu ce ma 'yan ƙasa su je saurara. To idan RTN tana yin musharaka cikin yaɗa ƙarya, cikin ɓata ma mutane sunayensu, kuma na ana magana ɗan shugaban ƙasa, to gaskiya kenan RTN tana zub da mutuncinta.
Tana yada crédibilité ta a lokacin da ya kamata RTN ta riƙe crédibilité ta sosai. Na uku, zancen diffamation. Kullum ba mu tare da shi, ko wane ne, ko maƙiyinka ne, baka buƙatan ka yi mishi ƙarya. Akwai hanyoyin da zaka bi don ka yaƙi maƙiyinka. Salim Bazoum ɗan shugaban ƙasa ne, ba shi da laifin da uban shi yayi, harkan siyasa baban shi yayi. In ma baban shi an tuhume shi da cin amanan ƙasa, ba Salim Bazoum ba ya ce ma baban shi ya kirayi Bola Tinubu Ahmad ya tambayi a cire mana wuta. Ba Salim bane ya ba baban shi shawaran ya riƙa kawo 'yan ta'adda présidence. Ba Salim bane yake ba baban shi shawaran ya je ya riƙa ɗaukan wasu decision wanda suke tallafa ma 'yan ta'adda suna gurɓaba 'yan ƙasarmu. Ba Salim bane yake sa baban shi yake wani abun. Kenan Salim matashi ne kaman shi kaman kowane matashi a cikin Niger, yana da haƙƙin a kula da shi, kuma bai cancanta ba a zo a yaɗa mushi wata ƙarya wanda za ta ɓata mushi rayuwan shi gaba ɗayanta, ko a Niger kin ko a waje. Kenan kiran da muke, a daina amma instrumentalisant institut mu ko judiciaire ko wuraren shari'a ko wuraren communication, ko kuma a riƙa aiki da siyasa don a riƙa gyara wasu mutane ana ɓata wasu mutane. Tafiyan Niger, ban mu buƙatan wannan abu a yanzu. Adalci muke so a yi ma kowa. Idan an tuhumi mutum da wani abu, a kamo shi, a hukunta shi a shari'ance cikin adalci. Idan ya yi abun tabbaci ya kama shi, a je a gani menene shari'a ta ce ukuban da aka mishi. Idan bai yi ba, a bashi ya tafiyan shi. A gaskiya dai kam, télécommunication mu kullum muna kukanta, da shari'ar mu kullum muna kukanta. Yanzu gashi nan abubuwa ne da ake aiki da su don a gyara wasu ko a ɓata wasu, abu ne da ake politisan su. Muke fatan a Nijar abun nan zai tsaya, kuma muke ƙara maimaitawa da cewa madakin nan yanzu a yi écartant shi, a san inda ya yi, ya tai can ya yi zaman shi a wata fadan shi yana shan shayin shi. Amma wai wani caravan na sensibilisation, ya kamata a dakata. Madaki ya hito da cewa maƙaryaci ne, kuma ban mu buƙatan maƙaryata a tafiyan ƙasar mu yau. Allah ya ƙara bayyana gaskiya a tafiyan nan tamu ta refondation ta Niger. Allah ya kare ƙasarmu da wasu wasanni na siyasa wanda ban mu buƙatan su. Allah ya bayyana kullum gaskiya a bisa ƙarya. Allah ya sa mu dace.